Yau Litinin 25 ga watan Agusta na shekarar ta 2025, an ƙaddamar da sayar da abinci a farashi mai sauƙi wanda ya fito daga gwamnatin ƙasar a babban ɗakin ajiyar abinci da ke nan Taketa. Wannan shirin na sayar da abincin a rahusa ya samu jagorancin shugaban gundumar ta Taketa, Abdullahi Isiyaku, da wakiltaccen shugaban da'irar ta Garagumsa na Allah Abubakar, da kuma mai martaba sarkin na Garagumsa Taketa, Maya na Ahmadu Rufa'i Maya na Sabo, da kuma sauran wakilan gwamnati. A cewar hukumomin, ana sayar da buhun shinkafa ne a kimanin jika 11, buhun hatsi ma jika 13, da buhun masara jika 13. Haka dawa ita ma 'yar gona ana saida ta jika 13. Idan aka kwatanta kayan abincin da kashi mai yawa ya ragu daga farashin kasuwa. An yi kira ga jama'a da su kwatanta abin doka yayin cin moriyar wannan shirin. An kuma sa ran shirin zai ci gaba da gudana har zuwa tsawon wata 2.
Wannan sai da hatsi mai rahusa wanda gwamnati ba da umarni ko ina cikin ƙasa a sai da matalaka, ba don komi ba saboda mun san da haƙi sun yi kusa, amma da a ƙara kare mu haƙi nan kasuwa kamboli, musan wasu sun san abin da kamboli ba heke kenan na abin shi ƙare ƙasa kenan. Sun ba da umarni za a yi wata 2 ana sai da wannan haƙin. Bancin wanganan, insha Allah wata na sama za a kawo su. Kenan nan abin da an kawo mana nan kwamitin Garagunsa ton 80. 80 kenan, ton 60 akwai na shinkafa, ton 10 na hatsi, ton 10 na dawa, ton 10 na masara. Sai dai a bisa daga doka an ce shinkafa ita ba ta zuwa ƙauye, ita babu transport na zuwa ƙauye nata. Kenan sai dai mai so ya zo nan ya saya. Yanzu sai dai a kai musu hatsi da dawa da masara, amma kuma bai hana wanda ga son shinkafa da zaka yi saye.
Ba don komi ba, domin a zartas da an fara sai da amfani mai rahusa wanda gwamnati ta yi tsinkaye ta ga yanayin da al'umma suke ciki. Ko da yake an ce hatsi ya kusa zuwa, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, aka ce jiya wannan a kawo don a ƙara tallafa ma al'umma domin su ida barin amfanin su ida nuna a cikin gona. Kamar inda mai girma Préfet ya faɗi, ya ce mun samu shinkafa tan 60, mun samu hatsi tan 10, masara tan 10, dawa gona tan 10. Kenan nan jan hankalin da muke ga al'umma, wannan abu an kawo ni don al'umma. Gwamnati ta yi tsinkaye, ba an kawo ni don a zo a saya a je a saida. Kenan wannan zan sa ido mu gani, duk wanda aka kama ya zo ya saya ya ta ya saida ma 'yan kasuwa don ya ci riba, wannan kuma hukunci zai hau kan shi. Kenan a kiyaye, an kawo don al'umma su ji daɗi. Gwamnati ta yi tsinkaye ta tausaya ma al'umma. Kai dan kana da kuɗi, kai uban son riba, ka zo ka ɗauka ka tai ka saida, wannan ba daidai ba ne ba. Kenan zan yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga wannan gwamnati ta CNSP, musamman ga mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, bisa irin ƙoƙarin da yake na koda yaushe ana dibawa menene matsalolin al'umma a ɗauki mataki a kai. Yau dai gashi 'yan magana suka ce gani ya kori ji, gashi mun gani a ƙasa an kawo don al'umma, kuma dama gwamnati ce ta al'umma.
Wanga taimako effectivement gwamnati ya yi tsinkaye ne saboda a samu talakawa su yi unhani da wanga abin da aka aiko da wanga. Babu wani a ce wani ya zo can shi mai kuɗi ne, kamar yadda suka faɗi wannan, ya kewayo ya ga magazine ai wata iri can daban. Lalle in asirin su ya tonu fa, takarda dai ne za a cika. Wannan les magasiniers, surtout les magasiniers, faites très attention, ku yi a hankali. Za mu sa ido sai da kafa mu gani sai da sai da nan da kuke yi wannan ga prix modéré kakani kuke nan gaidi. Donc abin da muke so a yi shi cikin adalci, daidai gwargwado, wanda ya zo talaka ya zo daidai ƴan da ya kamata ya samu ya samu. Amma babu wani can effectivement ana wani ɗan wani kumbiya kumbiya, talaka suke ba su masu arziki. Wannan mun san da wannan, talaka suke zuwa su nuna sama wani ɗan abu sai su zo. Mun san da wannan ko ina ne, ko ina ne. Amma in an ka kama irin wannan, babu gyara fa. Mutane su yi hattara, su yi hattara.